Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 25 da 31 da kuma a tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na bbchausa.com. Masu saurare, Assalamu alaikum, Rabi'atu Kabirin ce ke fatan kun waye gari lahiya. A cikin shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 agogon GMT da Ghana. Za ku ji cewa a New Zealand wani bincike mai zaman kansa ya gano cewa an ci zarafin yara da matasa da marasa galihu 200,000 a cibiyoyin kula da su. Ɗaruruwan Yahudawa sun yi zanga-zanga a cikin ginin Majalisar Amurka domin nuna adawa da ziyarar da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu zai kai ƙasar. A Najeriya, yayin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ke yunƙurin tsawaita wa'adin shugaban 'yan sandan ƙasar zuwa bayan zaɓen 2027, wasu masu rajin shugabanci na gari sun fara tsokaci.
Wannan abu da suka yi yanzu zai kawo rashin kwanciyar hankali a cikin aikin 'yan sanda. Akwai da dama jami'an 'yan sanda wanda suna jiran gado, wannan ta kawo ƙarshen jiran gadon da suke yi.
Har yau a Najeriya, malaman addini sun buƙaci ƙungiyoyin matasa da ke yunƙurin shirya zanga-zangar lumana a ƙasar da su dakatar.
Zanga-zanga ta zaman lafiya babu wanda zai ce ba ta da kyau misali, amma idan an yi, tunda tarihi ya nuna haka, za a rasa rayuka. Saboda gudun kar a rasa rai muke kiran matasan nan su yi haƙuri.
To za kuma mu je jamhuriyar Nijar, inda gwamnatin Faransa ta kira da hukumomin mulkin sojin ƙasar da su saki hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum. To amma kafin waɗannan da masu rahotannin, sai na fara da karanto maku labaran duniya. A New Zealand wani bincike mai zaman kansa ya gano cewa an ci zarafin yara da matasa da marasa galihu 200,000 a cibiyoyin kula da su na gwamnati da na coci-coci tun daga shekarar 1950 zuwa 2019. Rahoton wanda aka fitar a yau Laraba ya nuna cewa hukumomin da kuma majami'un sun gaza karewa ko dakatarwa ko kuma yadda ma da aikata wannan ta'ada, duk da cewa sun san ana aikata hakan. Masu binciken sun tattauna da waɗanda aka yi wa fyaɗe da azabtarwa da lantarki. Kuma binciken ya gano cewa 'yan ƙabilar Maori da mutane masu nakasa ne aka fi cin zarafinsu. Taiwan ta shirya ma zuwan gagarumar guguwa mai tafe da iska a ƙasar. An soke tashi da saukar jirage a ƙasar, an kuma rufe kasuwanni tare da ba ma'aikata hutu. Sojojin ƙasar sun zauna cikin shiri yayin da ake sa ran isar guguwar ƙasar a yau Laraba. Wannan da ita ce guguwa ta farko da za ta shafi Taiwan wadda aka yi hasashen tana tafe da mamakon ruwan sama da iska mai tsanani. Kamala Harris ta ce zaɓen shugaban ƙasar Amurka na watan Nuwamba zaɓi ne tsakanin 'yanci da hargitsi. A taronta na farko tun bayan da ta zama 'yar takarar da ake ganin za ta zama 'yar takarar jam'iyyar Democrat a zaɓen shugaban ƙasar. Mataimakiyar shugabar ta shaida wa magoya bayanta cewa ta yi imanin za ta samar da makomar da kowane Ba'amurke zai iya samun ci gaba. Ms. Harris ta ƙarfafa wa 'yan majalisar Democrat ko kuma 'yan jam'iyyar Democrat gwiwa bayan da Joe Biden ya janye daga takarar, ta kuma yi murna da irin miliyoyin dalolin da aka tara mata na yaƙin neman zaɓe.
Just look at how we are running our campaigns. So Donald Trump is relying on support from billionaires and big corporations.
Ta ce ku duba ku ga yadda muke gudanar da yaƙin neman zaɓenmu, amma Donald Trump ya dogara ne da manyan masu kuɗi da kamfanoni. Wani sabon bincike da aka gudanar a ƙasar ya nuna cewa ta ɗan ɗara ɗan takarar jam'iyyar Republican ɗin goyon baya. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan BBC. Ɗaruruwan Yahudawa masu rajin kare haƙƙin ɗan adam ne a dukkan faɗin Amurka suka yi zanga-zanga a cikin ginin majalisar ƙasar domin nuna adawa da ziyarar da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu zai kai Washington. Masu zanga-zangar sun sanya jajayen riguna inda suka riƙa cewa ba da sunansu ba, sun kuma riƙa kira da Amurka ta daina ba Isra'ila makamai.
We don't want our tax dollars funding genocide. We are willing to put our bodies on the line to say that our Jewish values.
Ɗaya daga cikin masu zanga-zangar kenan take cewa ba mu amince a amfani da dalolin harajinmu a ɗauki nauyin kisan kiyashi ba, a shirye muke mu sadaukar da rayuwarmu kan kare mutuncinmu na Yahudawa. Mr. Netanyahu dai zai je jawabi ne a gaban Majalisar Wakilai da ta Dattawan Amurka a yau Laraba. Dakarun RSF sun ce za su halarci tattaunawar cimma yarjejeniyar tsagaita wuta da Amurka ta shirya a Switzerland wata mai zuwa. Amurka ta sanar da sabon yunkurin kawo ƙarshen yaƙin Sudan ɗin. Shugaban dakarun RSF ɗin Muhammad Hamdan Dagalo ya ce ya yi maraba da gayyatar da aka masa zuwa tattaunawar da za a yi haɗin gwiwa da Saudiyya.
The The goal of these talks is to build on the work that has already taken place in Jeddah and to try to move them to the next.
Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin Amurka kenan Matthew Miller yake cewa makasudin wannan tattaunawa shine domin ci gaba da abin da aka fara a Jidda, domin ganin an kai ga mataki na gaba, saboda mun yi amannar cewa babu wata hanyar soja da za ta magance rikicin Sudan. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan BBC. To madalla, bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni. Wani babban bincike mai zaman kansa da aka gudanar a New Zealand ya gano cewa an ci zarafin yara da matasa da masu nakasa har 200,000 a cibiyoyin kula da su na gwamnati da kuma na coci-coci tun daga shekarar 1950 zuwa 2019. Rahoton wanda aka fitar a yau Laraba ya nuna cewa hukumomin da kuma majami'un sun gaza karewa ko dakatarwa ko kuma yadda ma da aikata wannan laifi duk da cewa sun san ana aikata hakan. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Rahoton ya nuna cewa cin zarafin da aka yi wa waɗannan yara da matasa da masu naƙasa waɗanda aka danƙa su hannun cibiyoyi na hukuma da kuma na addini, inda ake sa ran za a ba su kulawar da ta dace, tamkar an yi gudun gara ne aka tarar da zago a tsawon waɗannan shekaru na 1950 zuwa 2019, inda ya bayyana cewa cin zarafin da aka yi musu ya wuce tunani kuma abu ne da ba za a taɓa lamunta da shi ba. Masu binciken sun tattauna da waɗanda aka yi wa fyaɗe, wasu aka yi musu taure don kada su haihu, da waɗanda aka riƙa ganawa azaba da lantarki. Rahoton ya gano cewa mutanen da wannan lamari ya fi shafa su ne 'yan asalin kabilar Maori da kuma masu naƙasa. Binciken ya kuma nuna cewa ba wai kawai wasu ɗaiɗaikun mutane ba ne kaɗai suka aikata laifin, har da hannun hukumomi da coci-coci, kuma sannan hukumomi da shugabannin da ke da ikon hanawa sun gaza ɗaukar mataki. Firaministan ƙasar ta New Zealand, Christopher Luxon, ya nuna takaicinsa ga lamarin, yana mai cewa ƙasar da ya kamata ta kare mutanen da kula da su, sai kuma ya kasance ita ce ta ci zarafin nasu. Ya ce wannan lokaci ne na alhini kuma baƙar rana ce a tarihin ƙasar. Ya ƙara da cewa kamata ya a ce ƙasar ta tashi tsaye ta hana wannan abu tun a can baya, amma abin takaicin ba ta yi ba. Amma ya ce yanzu lalle za su yi hakan. Binciken ya kuma gano yadda aka rinka ɓoye masu cin zarafin ana sauya musu wuraren aiki tsawon waɗannan shekaru, musamman ma idan malamai ne ko kuma shugabanni na coci. Prime Minister na New Zealand ya ce ya yi wuri yanzu amma kiyasta makudan kuɗaɗen da gwamnati za ta biya na diyya akan cin zarafin, kuɗaɗen da ake ganin za su iya kaiwa ga biliyoyin dala.
Rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana kenan. To a Najeriya, majalisun dokoki na tarayya sun amince da wani ƙudurin doka da zai riƙa baiwa babban sifetan 'yan sanda damar ci gaba da zama a kujerarsa ko da lokacin ritayarsa ya yi, har sai wa'adin naɗin da aka yi masa ya ƙare. Wannan dai na cikin wasu ƙudurrurruka da aka amince da su a jiya gabanin majalisun biyu, wato ta wakilai da ta dattawa, su fara hutu. Amma tuni masu rajin shugabanci na gari a Najeriya sun fara bayyana ra'ayoyinsu kan wannan doka. Ga dai ƙarin bayani a cikin rahoton Buhari Muhammad Fage.
Shugaba Bola Ahmed Tinubu ne ya rubuta wa majalisun ƙasar wannan buƙatar cikin wata wasiƙa da ya nemi a sauya dokar 'yan sanda ta 2020. Cikin wasiƙar da aka karanta a zauren majalisun biyu a ranar Talata, ta nemi a baiwa duk wani mai riƙe da mukamin babban sifetan 'yan sanda na Najeriya damar ya ci gaba da shugabanci ko da lokacin ritayarsa ya yi, har sai wa'adin naɗin da aka yi masa ya cika. Sanata Ahmed Abdulhamid Malam Madori shine shugaban kwamitin 'yan sanda na Majalisar Dattijan ƙasar, ya ce idan aka yi wa lamarin duba na tsanaki akwai alfanu a cikinsa.
To dokar in ka duba za ka gani magana ce kamar yadda in faɗa ma a cewa da naɗa Speto Janar na 'yan sanda, wannan dama ce ta shugaban ƙasa ya naɗa wadda ya ga ya dace kuma ya cancanta ya yi aiki da shi. So ita dokar tana magana akan lokacin da aka naɗa shi Speto Janar na 'yan sanda zai kammala wa'adin da aka naɗa shi a wannan ita gwamnatin da ta naɗa shi. Kuma in ka duba wannan abubuwan an yi su a baya, ko lokacin gwamnatin Buhari ta ƙara wa'adin Speto Janar na 'yan sanda. Wancan lokacin ma babu maganar kawowa majalisa domin a yi gyara a dokar.
Ɓangaren 'yan sanda kawai aka yi wannan sauyin doka, aka yi wannan gyara, ko kuma da ɓangaren sojoji na sama da na ruwa da na ƙasa?
Mu abin da muka yi na ɓangaren 'yan sanda ne domin ita ce dokar buƙatar da ta zo mana.
Wane alfanu za a iya samu a ƙasa da wannan gyaran?
Wallahi akwai takaici da damuwa a yanayin yadda muke rasa ƙwararrun ma'aikata na 'yan sanda, kuma in ka rasa su.
Waɗanda suke a bayan nasu ba su samu horon da su waɗanda suke tafiyar suka samu ba.
Kwamarar Awal Musa Rafsanjani shine shugaban ƙungiyar CISLAC mai sanya ido kan ayyukan majalisu. Ya ce ya so an karewa dokar nazari kafin a tabbatar da ita.
Babban matsala shine wannan abu da suka yi yanzu zai kawo rashin kwanciyar hankali a cikin aikin 'yan sanda. Akwai da dama jami'an 'yan sanda wanda suna jiran gado, wannan ta kawo wato ƙarshen jiran gadon da suke yi.
Majalisa ta ce wannan mataki zai ba babban sufetan 'yan sanda damar aiwatar da duk wani shiri da ya yi da tsari da ya yi domin magance matsalar tsaro a cikin ƙasa.
Ana maganar hukumomi ne, wato tsari na hukuma, ba wai na tsari na mutum guda ɗaya tilau ba. Ai shi ba ɗan siyasa ba ne, ma'aikacin gwamnati ne da za a yi maganar abu da ya ce zai yi a kamfen zai cika su. Saboda haka ba zai yiwu a ce gyaran ƙasa na tsaro an anganta shi ga mutum ɗaya ba.
Masu sharhi da yawa na ganin dokar za ta yi aiki ne kan babban sufetan 'yan sandan Najeriya na yanzu, Kayode Egbetokun, wanda shugaba Tinubu ya naɗa a watan Yunin 2023 na wa'adin shekaru 4, wato zai ƙare wa'adinsa ne a 2027. Sai dai a ƙa'idar aiki, Kayode wanda aka haifa a ranar 4 ga watan Satumbar 1964 zai cika shekara 60 ne a watan Satumbar 2024 da muke ciki. Don haka lokacin ritayarsa ya yi, amma da wannan doka zai ci gaba da aiki har sai watan Yunin 2027. Buhari Muhammad Fage, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To har a Najeriya masana da sauran shugabannin addini sun buƙaci shugaban ƙasar da ya gaggauta ɗaukar matakai da za su kawo sauƙi kan raɗaɗin da talakawa ke fuskanta na tsadar rayuwa a ƙasar. Kazalika sun kuma buƙaci ƙungiyoyin matasa da ke yunƙurin shirya zanga-zangar lumana a ƙasar da su dakatar da wannan yunƙuri domin kauce abubuwan da ka iya kaiwa su komo a yayin zanga-zangar. Wannan dai na daga cikin shawarar da aka cimma a wani taro kan halin da ƙasar ke ciki da ya gudana a Kaduna. Ga Yusuf Tijjani da ƙarin bayani.
Taron wanda cibiyar adana tarihin arewacin Najeriya da ke gidan Sardauna wato Arewa House ta shirya dai ya samu halaccin malaman addini da kuma sauran shugabanni ne waɗanda suka yi nazari akan halin da ƙasar ke ciki, inda batun shirya zanga-zanga a faɗin ƙasar da wasu matasa ke yekuwar gudanarwa a watan gobe kanka ne zauren taron. To sai dai kusan dukkanin waɗanda suka yi jawabi a zauren taron sun yi ta nuni ne da illolin da ke tattare da yin zanga-zangar. Kuma a cewar Malam Mustapha Mai Wurno, wani ɗan ƙasar Sudan, kamata ya yi masu ƙoƙarin zanga-zanga su yi la'akari da cewa gani ga wani fa ya isa wani tsoron Allah.
Mu dai a Sudan an fara zanga-zanga a kan biredi, farashin shi ya ɗaga daga 1 pound na Sudan zuwa 2 pound. Aka fara wannan zanga-zanga har aka kai ma aka rushe gwamnati, daga nan kanukan mutane suka rabu. Gashi yanzu da dalili wannan abun ga yaƙi ya zo ya watsu cikin ƙasar Sudan, ya rushe ƙasar Sudan gaba ɗaya. A yau kashi biyu cikin al'ummar Sudan duka sun gudu sun bar gidajensu, kuma yawancin matasan Sudan duka sun mutu a wajen yaƙi. A ɗauki mata a je a yi duk abin da za a yi da su, wasu ma an mai su kamar dabbobi ana sayan su a ƙasashen da suke kusa da Sudan. Shine abin da muke tsoro kada ya faru a ƙasar Najeriya, kada mutane su faɗi a cikin wannan bala'i. Mu waɗanda muka yi zanga-zanga akan biredi ya ɗaga daga 1 pound zuwa 2 pound, a yau biredin ya kai 250, ya linka fiye da so 100, kuma duka wani abu na rayuwa ya yi tsada.
Dangane da irin yadda wasu ke sharhi musamman a shafukan sada zumunta wajen nuna halaccin yin zanga-zanga a ƙarƙashin mulkin demokuraɗiyya kuwa, wasu malaman addinin musulunci a ƙasar irin su Sheikh Haliru Maraya na ganin babu dalilin da zai sa garin neman gira a rasa ido, a don haka suke cewa zama lafiya ya fi zama ɗan sarki.
A ƙa'ida ta addini, misali addinin Musulunci, duk abin da ka san za ka yi wanda yake halal ne amma kuma zai kai ga aikata haram, zai kai ga a aikata barna, Ubangiji ya hana yinsa. Zanga-zanga ta zaman lafiya babu wanda zai ce ba ta da kyau misali, amma idan an yi, tunda tarihi ya nuna haka, za a rasa rayuka. Shi ko rai a gurin Ubangiji, ko rai ɗaya za a rasa, kamar an rasa dukkan ɗan adam ɗin da Allah ya halitta ne tun daga Annabi Adam alaihi salam har ya zuwa mutum na ƙarshe. Saboda gudun kar a rasa rai muke kiran matasan nan su yi haƙuri.
Wasu daga cikin mahalarta taron dai na ganin akwai hanyoyi da ya kamata a bi domin ganin an shawo kan wannan matsala. Kuma a cewar Pasto Yohana Buro, shugaban ƙungiyar farfado da zaman lafiya tsakanin musulmi da Krista a Najeriya, wajibi ne gwamnati ta bi ta hanyar lalama kan masu yunkurin shirya zanga-zanga.
A zauna da su, a ji korafe-korafen su a kuma kowane ɓangare, a kuma kowane jiha, a kuma kowane mahalli. In an ji abin da ke damun su, a nemi su mafita. Shine kadai mafita. Amma in ce za a danna su, to kariya ne muke.
To ko baya ga shawarar bi ta lalama ga masu shirya zanga-zangar, me ya kamata ita gwamnatin ta yi? Tambayar kenan da na yi wa Reverend Maji Caleb, shugaban ƙungiyar Kiristoci ta jihar Kaduna wato kan.
Gwamnati ta sa ido. Ba zai yiwu a ce kullum ana ce mana wai an san ana wahala, sun fahimci abin da mutane suke ciki, an kuma gobe sai ka zo ga wai dan majalisa yana tuka mota na naira miliyan 160, alhali mutane da ke wakilta suna kwanan yunwa, ba wasu ma ba ta tabbacin abin da za su ci. So gwamnati su ma su yi la'akari, in ba haka ba za mu kwance ki.
A baya-bayan nan dai shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sake yin kira ga matasan da ke ƙoƙarin shirya zanga-zanga da suka yi zuciya nesa. Yana mai cewa ana ɗaukar matakai na rage wa al'umma raɗaɗin da suke ciki sakamakon hauhawan farashin kayayyaki. Yusuf Tijjani, BBC Hausa daga Kaduna a Najeriya.
To gwamnatin jihar Kebbi a Najeriya ta ce jami'an tsaro sun samu nasarar karkashe dukkanin manyan 'yan bindiga da ke kai hari a wasu sassan jihar, inda ta ce hakan ya sa yanzu manoma sun samu damar fita gonaki domin yin noma fiye da lokutan baya.
Dama mu a jihar Kebbi ba mu da 'yan bindiga. Sukan shigo mana daga jihar Zamfara da kuma jihar Niger. Sukan shigo su aikata ta'asa su koma. To sai aka zo da dabarar toshe hanyoyin da suke bi. Aka dinga musu kwanton ɓauna a wannan hanyoyin. Watannin ba an sha maganin cewa an kashe wani, an kashe wani, an kashe wani. Duk wani manyan manyan 'yan bindiga a jihar Kebbi an kashe su. Ta kai ga ma manoman da ke jihohin Zamfara kan iyaka da jihar Niger sun dawo jihohinmu na jihar mu ta Kebbi suna noma.
To sai a kasance da mu a shirin hantsi domin jin wannan. Yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 14 agogon Najeriya da Nijar, 6 saura 14 agogon GMT da Ghana. Rabi'at Kabarin ce ke gabatar maku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. To nan gaba a cikin shirin za mu sake koma Najeriya, za kuma mu kawo maku labarin.